Kan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa, mu je gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna, ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya a bayyane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci a irin wannan lokaci saboda mu tattauna akan mas'aloli muhimmai na wanda suke da alaƙa da rayuwarmu. Ko shakka babu irin wannan haɗuwa tana da fa'ida ƙwarai da gaske. Na san daga lokacin da aka fara zuwa karatattukan da aka ji, watakila kashi 85 ciki ba a taɓa ji ba sai da aka zo nan. Kaga ya yi amfani. Kuma ba iya karatun kenan ba, wannan ɗan kaɗan aka ji. Yana da kyau a ci gaba da ƙara ilimi ko bayan an gama wannan karatun na nan masallaci. Ƙara ilimi ta fuskar a riƙa sauraron karatun malamai, musamman abin da ya shafi zamantakewa, tunda kamar yadda ake ta nanatawa, al'umma tana samun tsira ne idan zamantakewarta ta aure ta yi kyau, saboda a nan ne ake tarbiyyar 'ya'ya, a nan ne ake wato tushen zamantakewar al'umma. Duk abin da ka gani a titi hoto ne na abin da yake cikin gida. Abin da yake faruwa a gida shine yake haskawa a titi. In ka ga mutanen kirki sun yawa, to gidajen da suka fito ne na kirki. In ka ga al'umma matsala ta yi yawa a titi, rashin haƙuri, rashin kaza kaza, to gidajen da suka fito ne wannan yake da matsala. Saboda haka shi yasa yana da kyau gaskiya a yi ƙoƙari a gyara zamantakewa, domin daga nan ne al'umma take ingantuwa. Shi yasa maƙiya al'umma sun gane sirrin inda ake rusa ta daga cikin gida. Kuma waye jigo a cikin gida? Mata. Suka ce in ka ci nasara akan matan, ka canja musu tunani, to irin yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yansu kenan. 'Ya'yan kuma su za su fito gobe, su ne natija sakamakon abin da yake faruwa a cikin gidaje. Saboda haka muna godiya ga waɗanda suke tsara irin wannan haɗuwa. Kuma fatan mu ku da kuke halarta, Allah ya ba ku ikon sauraro na fahimta da kuma aiki da abin da ake karantar da ku. Dama makasudin ba wai a zo a ji wa'azi kawai a tashi ba ne. Ku yi ƙoƙari ku laƙanci abin da ake faɗa, ku ɗauka, ku yi tunani a kai, musamman a wannan shekaru naku. Sannan ku san cewa abin da yake gabanku ba ƙarami ba ne na ƙalubale. Ma'ana yanzu haka rayuwar take, ashe haka za a yi fama. Akwai abubuwa da yawa da ba za ku sani ba a cikin gida, don ba za a yi wani a gabanku ba. Amma yanzu ana gaya muku abin da yake faruwa na haƙiƙa. Ina fata kuna fahimta. Saboda haka ku yi ƙoƙari abin da ake karanta muku, ku riƙa ƙoƙarin fahimta, ku yi aiki da shi. Abin da ba ku gane ba, ga iyaye nan, ku nemi shawara, ku nemi tattaunawa. Shi yasa nake So idan ana gabatar da irin wannan karatu, a riƙa ba da dama ta tattaunawa da yawa, ta tambaya. Malamai shugabannin gabatar da karatu. Shi karatu gaskiya mai nasara, mu a tsarin da muke a matsayin masu karantarwa, shine wanda za a samu wato canjin fahimta tsakanin mai yi da masu sauraro. Yana da muhimmanci. Ana samun nasara ne an samu, akwai tsarin karatu da ake cewa teachers base, kawai malami ita magana ita magana, wannan gaskiya nasarar ta kaɗan ce. Amma a ba wa ɗalibai dama, wanda shine tsari na zamani na karatu, ka ba da dama su su iya ganowa, ka baje musu abin, ba kai za ka zo kai ta warware musu ba, a'a, kai ka bijiran musu, su kuma su yi nazari su fitar da natija. To mutum in yayi abu da kansa ko ya zamo mejo shine mafi yawan abin da shi aka yi, to zai fi fahimta. Kuna fahimta ta yi? So ku riƙa ba su dama ta tattaunawa, ta tambaya, kuma ba tare da damuwa ba. Duk abin da mutum yake so ya tambaya ko bai gane ba, a ba shi dama, kar a takaita wa mutum. Shi yasa a tsarin zamani ake barin ɗalibi duk abin da ya ga dama ya tambaya, ko me ya tambaya, a ba shi damar. Dalili saboda ta haka ne fahimtar za ta yi ƙarfi ga ɗalibi, a ba shi dama shi ya gano. Wannan shine tsari na za. Yanzu ba karantarwa ba ne zan zo ita bayani ba, a'a, ni dai zan kawo ga abin da nake so mu yi nazari a kai, ko kuma ku yi nazari mu ga menene sakamako. A yan uwana, abin da za mu ɗan yi tsokaci a kai, duk da lokaci ya tafi, gaskiya lokacin ba zai ishe mu ba, da mun so maudu'in mu na baya mu ɗan ƙarasa, yana da muhimmanci domin abubuwa ne da ake buƙatar su a zamantakewa. Amma sai kuma na ga maudu'in da aka raba masa shi ma dai ya kamata a ce an masa zama, na san watakila an masa zama, shine mas'alar kishi. Me yasa nake ganin sa da muhimmanci? Saboda kishi ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'anta da ɗan adam a kanta. Ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'anta da ɗan adam a kanta, wacce ko yana so ko baya so tana tare da shi. Akwai ɗabi'u da Allah ya yi mana su a matsayinmu na ne mutane. In dai ba annabi ba ne kai manzo masumi, to ko mun walittaka ka kana da su, kamar hasada yanzu misali. Waye bai da hasada? Sai annabi, shi an cire masa wannan. Amma in dai ni mutum ne, in na ga wani abu a wajen ka ni ba da shi, zan ji ba zan ji ba daɗi ba? Zan ji ba daɗi, shine hasada ai. In ɗauka ina ma a ce ni nake da wannan abu. Waye bai da wannan? Duk muna da shi. Amma imani da ilimi sukan sa a rage irin waɗannan ɗabi'u, a sassauta su ta yanda ba za a yi amfani da su a ɓangare wanda yake mai cutarwa ba ga mai ɗabi'u. Ina fata an gane. To abin nan kishi yana daga cikin ɗabi'u da duk muke da shi. In dai kai ɗan adam ne, kai mutum ne, to kana da shi. Ba yanda za a ce baka da shi, saboda ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da kowa a kanta. Ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da kowa a kanta. A jikinmu muna da wannan ɗabi'a ɗin. Sai dai kawai yaya za mu yi amfani da wannan ɗabi'a ɗin, ya za mu bijirar da ita, to shi ne kawai bambanci. Shi ne kawai bambanci, cewa ni da kai bambancinmu, kana da ɗabi'ar, ina da ɗabi'ar. Amma ni na yi ƙoƙari in magance tawa. Shi yasa Allah ya aiko annabawa, shi yasa Allah ya saukar da me? Da wahayi. Shi yasa Allah ya saukar da wahayi saboda a wannan ɗabi'u mu gyara su. Kuma mu 'yan adam ne, mu 'yan adam ne, ba mala'iku ba ne. An mana ɗabi'a ta cewa muna da jarrabawa da ake mana, wadda ita rayuwarmu ta duniya dukanta a matsayin jarrabawa ce. Mun zo duniya ne don a jarraba mu. Wayannan halaye da Allah ya ɗabi'antar da mu da su, To ana so mu gyara su, mu yi amfani da su ta hanyar da Allah yake so, hanyar da Allah baya so mu yi watsi da ita. Ina fata kuna biye da ni. So zan ba da dama in na gabatar da abubuwan bayanai na a gurguje, ku kuma ku yi tsokaci da kuma su iyaye wanda suke shugabannin zama. Da Larabci idan aka ce alghaira ana nufin kishi, mu da Hausa muke fassarawa. To mecece, yaya take? In za mu yi defining na kishi, za mu yi bayanin wace ce ita, ya take? Suka ce alghairatu thawaran alghadab, thawaran alghadab, motsawar fushi, motsawar fushi, himayatan ala akramil harami, dan tsare abin da kake ganin hurumin ka. Kuna jin abin da na faɗa? Suka ce ma'anarsa shine thawaran alghadab, motsawar me? Fushi. Me dalilinsa? Himayatan ala akramil harami, dan tsare mafi alfarmar abin da kake so ka tsare shi. Sai ya ce wa aksar ma tura'a fil nisa, an fi ganin wannan a wajen mata, in ji wanda ya yi wannan tarifi shine Ar-Raghib Al-Asfahani. Haka ya faɗa, ya ce an fi ganin kishi a wajen ma, haka ya faɗa, kuma ya haka ne, sun fi yawan shi, kowa yana da shi, maza da mata, amma na mata saboda sababinsu su ai yana nan ne kusa, shi yasa dole nasu ya fi bayyana, dole nasu ya fi bayyana. Motsawar fushi saboda ka tsare wani abin da kake so wanda kake ganin yana da alfarma a wajenka. Ya faɗi wannan a littafin Az-Zari'a ila Makarim Shari'a. Raghib Al-Asbahani yayi wannan ta'arifi. Malamai suna cewa al-ghairatu taghayyurul qalb, kishi shine canjawar zuciya, zuciya ta canja. Dama kuma an ce zuciya, an ce mata alqalbu ne li'annaha, me yasa aka ce alqalbu qalb? Li'annaha tatakallamu. Shi yasa aka ce alqalbu, aka kira zuciya da Larabci da me? Me ma'anan qalb? Qalb ma'anarsa shine wannan, kaga nan ne sama, nan ne ƙasa ko? To an ce qalabahu, yayi me? Ya juya shi upside down, shine qalb, juyawa. Shi yasa ya ce in qalaba ala wajhihi khasira dunya. Me in qalaba? Shine ya juya da baya, ya fasa, da yayi kaza kuma ya juya, shine ma'ana. Shi yasa aka ce summiyatul qalb qalban li'annaha tataqallabu. Zuciya an ce mata qalb ne dan tana me? Caccanjawa. Ba haka ba ne? Zuciya ba ta caccanja. Yanzu aga kana so, yanzu ga kawai, saboda dama haka take. Sai ya ce shi kishi shine taghayyurul qalb, canjawar zuciya, wa hayajanul ghadab, da motsawar fushi, bisababi, dalilin al-ihsas bi musharakati al-ghayr, wani yana so yi tarayya da kai a wani abun da kake ganin naka ne, fi ma huwa haqqul insan, abin da kake ganin naka ne, ba za ka yadda wani ya yi tarayya da kai ba a cikin wannan abin. Sai ya ce fahiya hamiyya, wani wata ɗabi'a ce a zuciya, tashta'ilu fi nafs, da take ruruwa a cikin zuciya, limuzahamatil akharin laha fi shay tuhibbu, dan zuciya ba ta so wani ya yi tarayya da ita cikin abin da take ganin nata ne, ita take so. Sai ya ce wa tahmilu sahibaha ala ma la yaliq, wannan ɗabi'a tana ɗora ma'abocinta akan abin da bai dace ba, akan abin da bai dace, min al-aqwali wal a'mal, na magana da kuma aiki. Saboda yanzu misali a tarifin nan yana cewa zuciya ta motsa, ta ji ba daɗi, ta fusata domin tsare wani abu da take ganin nata ne, ita take ganin nata ne ita kaɗai zuciya. Saboda haka ba ta yadda wani ya tarayya da ita ba a cikin wannan abu. To amma shin ba kwa ganin ana yin kishi tsakanin mata da mahaifiyar mijinta? Eh? Ɗa yana auren mahaifiyarsa ne?
Dole wata zai aura. Me yasa take kishi da wannan? Tana ganin yanzu in ta ce dan tana son ɗanta ba zai aure ba, ya zauna ta samar ido, zai yiwu? To in yayi aure, ta yaya za ta yi kishi da matar ɗanta? Kaga wannan ɗabi'a ce wadda ba mai kyau ba. Dan me za ka yi kishi kan abin da ka san ba haka yake ba? Ko ba haka ba? Shi yasa yake cewa matsalar shine mutum ya ji cewa abu nashi ne, alhali ba nashi kaɗai ba ne. Dan kin haifi ɗa ya zama naki ke ɗaya? Bai zama naki ke ɗaya ba. Zai auri mata kuma yana son matan nan, kuma zuciya yadda take, ke kika haife shi, kika yi wahala, kika yi wane ne wane ne, amma fa wataƙila kuma wani dalili ya sa ya fi son matar akan, saboda ma'auni ne na tunani, ya fi son matar akan uwarsa mahaifiya. Za ta ji ba daɗi, amma dole ta yi haƙuri. Dole kamar mu ne misali a ce ka haifi 'ya'ya, ba iya mace ba, mu maza in ka haifi ɗa, kai masa hidima, kai masa waye, kai masa kawai, da ya girma shi ma sai ya iyali, sai ya mata, sai ya 'ya'ya. Shin duk abin da yake kawai gidansa shi zai kama? Eh, za mu ji daɗi mu iyaye? Eh, amma ya za mu yi? Ba yadda muka iya. To wannan shi tamanin cewa abu naka ne kai kaɗai, nan matsalar take. Da ka yarda dama kai baka da damuwa, ko ma me aka yi ba kai ɗaya za ka ribaci abin ba, wane ne ba zai dame ka ba. Kuma kamar yadda zai gaya mana, akwai wasu abubuwa a cikin kishi kamar hasada misali. Akwai nau'i na hasada a ciki, akwai nau'i na ƙyashi a ciki, akwai nau'i na son kai a ciki, akwai kuma duk waɗannan abubuwa ne masu kyau? Eh, ba masu kyau ba ne, duk ba masu kyau ba ne. Amma duk wannan suna ƙunshe a ciki. Shi kishi ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne da yawa suke taruwa a cikinsa, shi yasa yake da muni. Amma ba dukkaninsa ne mummuna ba fa. Muka ce kishi ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam a kanta, kowa yana da shi, namiji da mace, kowa yana da wannan. Sannan asalin kishi ba abin yabo ne ba. Asalin kishi, kar ku ɗauka ana magana kishi ku riƙa kallon shi da fuskar cewa asalinsa abin zargi ne, ba haka ba ne. Kishi ba abin zargi ba ne, ba mummunan abu ne, abu ne mai kyau. Wanda ma bayi da kishi, namiji ko mace, kun ce wace ce? Ya kuka ce da ita? Eh, ya kuka ce da ita? A'a, mace me kuke cewa da ita ba ta da kishi? To ba za ku faɗa ba kenan, abin yayi muni. A'a, ba babu ya ake cewa, malama a faɗa ma. Jaka ake cewa da ita, haka kuke cewa jaka. Wannan ba aibi ba ne? Eh, wallahi gaskiya ce, matar da ba ta kishi sunanta jaka, saboda ai ba ta san ma kanta ba kenan. Eh, ana buƙatar kishi a wajen namiji da wajen mace, sifa ce mai kyau, amma in aka yi amfani da ita a me? A daidai ɗinta. Paracetamol ba yana magani ba? Magani ne ko ba magani ba? In an yi ciwon kai ba a sha? Baya warkarwa? Eh, amma kun san an sha paracetamol da yawa me yake yi? Yana sa ciwon hanta, yana sa kaza, ciwon da yake sa kisa ba yake paracetamol. Amma gashi a rene ana ganin ai ba, amma yana da illa. Amma kuma abu ne sai aka ce ai amfani da shi a iyayena daidai yadda ba zai cutar ba, in dai ka sha shi daidai. Kuma dama overdose na komai ma ai illa ne, ko ba haka ba? Duk wani abu da kake gani mai kyau ne, mai daɗi ne, overdose ɗin shi ko ma mai illa ne, ko ma menene. Sallah ce kawai overdose ɗin da karatun Qur'ani ba illa ba ne, shi ka ana so a yi overdose wajen sallah, wajen karatun Qur'ani, wajen neman yardar Allah, wannan kan kai iya ƙurewar ƙarfinka. Amma abubuwa da yawa wanda kake ganin masu amfani ne, in kai amfani su fiye da kima sai zama mai a madadin magani sai zama maka ciwo, cuta. Kenan yanzu abin da nake so ku sa a ranku cewa kishi ne abu ne mai kyau, abu ne kuma ana da buƙatar maza da mata su zanto suna da kishi. Ah, to in ba jaka ba a ce mijinta yana bin mata a waje kuma bata damu ba, ta ce ni dai in ba zai kama wata bai je duk abin da zai yi a waje. Wannan ai ta fi ma ƙarfin abin nan, ta fi ƙarfin wallahi kuwa. Akwai masu faɗa haka. To wannan kaga ai Tunaninsu mummuna ne. Kenan mutum ya yarda da a saba wa Allah a shiga wuta don kawai wata bukatarsa ba ta da wani tasiri. Wannan kuskure ne. Saboda haka kishi abu ne mai kyau asalinsa. Balma Allah yana son kishi, balma Allah ya siffanta da kishi. Manzan Allah sallallahu ya siffanta da kishi. Mutanen kirki sun siffanta da kishi. To yanzu dan Allah siffar da aka ce Allah ya siffanta da manzan Allah ya siffanta da mutanen waliyai, mutanen kirki, ai kaga siffa ce mai kyau, mai kyau. Saboda haka asalin kishi kar mu riƙa kallon shi a matsayin abu ne mara kyau. To ai shine nake so in kai mu ai, shine nace ina so in kai mu ai, ina faɗan asali ne. Asali abu ne mai kyau, asali abu ne ba da aibi. An gane ko? Bal ma malamai da suka kasa kishi gida biyu sai suka ce akwai kishi Mahmud, akwai mazmum. To nan maganar mu za ta zo. Akwai kishi abin yabo, akwai kishi abin zargi. To wanne ne kishi abin yabo? Shine kishin da Allah yake so, shine abin yabo, shine abin yabo. Kuma Allah yayi umarni da shi. Wannan kishi abin yabo ne. Kamar ya yake wannan kishi abin yabo wanda Allah yake so? Shine kai kishin alfarmar Ubangiji, kai kishin alfarmar Ubangiji. Allah ya sanya alfarma da iyaka ga wasu abubuwa, kuma yana so bawansa ya riƙa masa kishin wannan, dan Allah yana kishin bayinsa. Shi yasa bai yarda ka ga an shiga alfarmar Allah kuma ka ji ba komai ba, to Allah baya son wannan. Yanzu misali, ka ga ana saban Allah, ya kamata kai kishin cewa Ubangiji baya so, dan me za a yi? Ka ji ba daɗi, ko ba haka ba? Ka ga wata ta fita mutabarrija, ta sa wando da ɗan wannan matsatsan da t-shirt. In kana da imani za ka ji baƙin ciki, za ka yi kishi. Ba za ka ce wannan to ai ba jikina ba ne, ai ba, a'a, Allah baya son abin da ta yi, saboda haka sai ya dame ka. Sai a ce to ina ruwanka? Ce da ruwa na mana. Ayi a saba wa Allah, ayi abin da Allah, dan me za ta bayyana jikinta bayan Allah baya so ta bayyana? Kaga wannan kishi ne abin yabo, kishi ne abin yabo. Mace ta ga mijinta misali yana bin matan banza, kishi shine ta fusata akan haka, ta ji ba daɗi, ta ce Allah ya baka damar in aure ne ka auri huɗu, ban yadda ka je kana bin matan banza ba a titi. Wannan kishi ne abin yabo, kishi ne abin yabo. Amma kishi abin zargi shine wanda Allah baya so. Akwai wanda Allah yake so, shine wancan kishin abin da Allah yake kishi. Amma wanda ake zargi, almazmum kenan na biyu, abin zargi shine kishi wanda Allah baya so. Me kishi wanda Allah baya so? Shine wanda yake ɗauke da isa'atu dhann, munana zato. Munana zato shine kishin da Allah baya so. Kishin munana zato shine wanda Allah baya so, wanda kusan shine zai shafi maudu'in maganar. Kishin da Allah baya so wanda zaka muna mutum zato. Wanne ne irin wanda za mu yi bayani, wanda matar take bari sai mai gidanta ya yi bacci, wayarsa irin dangwala wannan ce, ta zo a hankali ta dangwala don ta buɗe, ta je ta ga menene, wa yake abin nan WhatsApp ɗinsa, mutanen da suke hulɗa da su, saƙonnin abin nan wane ne wane ne, tana wannan su'uz zan ne wannan muna. Ina ruwan mutum da mu'amalar wani, da ina ruwanki da mu'amalolinsa? Eh, ba ki da wannan munar zato ne, wannan munar zato ne. Da irin waɗannan wanda Allah baya so, kamar yadda za mu yi bayani a cikin wannan ƙarƙashin alghaira almazmuma, zargi abin nan, kishi abin zargi shine ghairatun nisa almufrit ko almufrita, kishi da mata suke wanda ghair mu'tadil, ya wuce gona da iri, wannan abin zargi ne.
Wannan abin zargi ne. Amma shi kishi a wajen mata ɗabi'a ce wanda muka ce ba wajen mata kaɗai ba, har maza. Kamar yadda mace ba ta so a yi mata tarayya dangane da mijinta, namiji yana so a mai tarayya game da matarsa ne? Eh, kowa baya so. Ai duk ɗabi'a ce wanda ba a so. To shi yasa ma malamai suke cewa kishi a wajen mace in dai bata yi abin da ya saba wa shari'a ba, ba a zarginta a kai. In dai ba saba mai ba abin da ya keta shari'a ba, ba a zarginta a kai. Dan ta yi kishi ba za a ji haushinta ba, ba za a zage ta ba, ba za a zage ta ba. To da me ake so ta yi? Ta zama wacce? A ina, ai gwanda ta zama mutum, gwanda ta zama mutum. Shi yasa ake so mace ta zama mai kishin mijinta, cikakkiyar mace kenan, domin alamar son kenan. Ai ƙarya kike in kika ce kina son shi kuma baki damu da shi ba. To ina son yake? Eh, tambaya nake, akwai son? Ƙarya ne. A'a, ba wani tada hankali, ba wani tada hankali, daidai ne ta nuna damuwarta dan ta ji kullum wata tana kiransa. Ni gaskiya yi haƙuri da Allah, ba wai damuwa bace, amma gaskiya ba laifi bace abokiyar aikin ka ce, amma da Allah a ce in ka zo gida ta daina kira, da Allah ta bari sai ka fita aiki, sai dai in akwai larura ta yi maka text. Me laifi a ciki? A'a, wannan kuma wata magana ce daban. Wannan magana muke ta asali tukun, ai ginawa muke. Dan me za ta riƙa kiran yanzu ni zan riƙa dan matata tana aiki a riƙa kiranta daga wajen aiki kullum a gida? Gida wajen aiki ne? Ai ba daɗi wannan. Amma a yi ta yi masa waya abin nan ba ruwanki ba, kenan baki damu da shi. Amma dai ya gane cewa kin damu da shi, cewa fa gaskiya ke fa so kike in zai yiwu fa kenan. A'a, ina zuwa, ina zuwa, ba ruwanki. Wacce za ta aure shi haka ake auren a gaya miki sai ta kiran shi a gida? A wannan wani irin shirme ne wannan? A'a, to ga abin da ya faru, ai wacce ta turo mai gidan daga kan bene. Dan me? Saboda abin da ya yi kuskure, Allah ya gafarta masa, amma ba daidai ba ne. Shi yasa muke cewa mu ba ma shagwaba mata gaskiya, ku yi haƙuri, amma muna gaya musu cewa akwai abin da ya kamata hakkinsu ne gaskiya. Tana da hakki na girmama abin nan feelings ɗinta, ko ba haka ba? Mashaa'ir ɗinta, me ake cewa feelings da mashaa'ir da Hausa? Mu ce damuwarta, abin nan ɗin zuciyarta. In mutum yana son mata da gaske, ya kamata ya san cewa ita ma mutum ce mai zuciya. Ba a hana shi aure ba, ko ba haka ba? Sai dai idan wali ya ce wannan wali ya ba kowa ne wali ba, wanda za ta zaɓo masa kayan zai ce zai je zance ta sa mata turare, wannan ba ita sha zai ce ba ta cikin lissafi, ta ba da ita muke magana. Babu irinsu illa a cikin miliyan a samu wata cikin rabinta. Ha? Ok, wata dabara ce ita ba. To ala ayi hal, abin da nake faɗa shine mata Allah ya ɗabi'antar da su, dama Ragib al-Asbahani ya faɗa sun fi yawan kishi, kuma ba aibi ba ne. Dan me? Saboda ɗabi'a ce. An gane ko? Sai dai kada kishi ya sa a wuce gona da iri, a faɗa saɓan Allah. To nan ne kishi yake zamowa abin zargi. Ya zamo saboda kishi mace ta riƙa yi da wata ko abokiyar zamanta ko wacce za ta shigo ta ji labari, ta riƙa wataƙila ƙage cewa ai kaza ne, ai kaza ne. Wannan ba daidai ba ne, an wuce mai iyakokin Allah. Ko kuma ta riƙa annamimanci, tana so ta haifar da fitina tsakaninta da ita wannan da wasu ‘yan uwanta ko mai gidanta ko da sauransu. Wannan da kaidi irin na kishi, wannan haramun ne. In aka yi wannan an saba wa Allah, aka yi wannan an saba wa Allah. Hafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, a littafin Fathul Bari da ya kawo Hadisan kishin iyayen mummunai, sai ya ce wa aslul ghairati ghayr muktasab lin nisa, lakin idza afratat fi dhalika biqadrin za'idin alayhi tulamu. Shi kishi a wajen mata abu ne wanda yake ɗabi'a ce wadda ba za a zarge su a kai ba, amma sai sun wuce gona da iri. Idza afratat fi dhalika, in sun wuce gona da iri, bi qadrin za'idin, da gwargwadon da bai kamata a wuce wannan ba, tulamu alaihi, za a zarge ta. Amma in ta tsaya daidai iyaka, normal kishi wanda ya kamata ta yi, babu damuwa a kai. Ibn Muflih, Allah ya masa rama, a littafinsa Al'adabu ash-Shar'iyya ya ce qala at-Tabari wa ghayruhu min al-ulama. Imam at-Tabari, babban malamin tafsiri, da wasu malamai sun ce al-ghairatu musamihun lin-nisa, an yafe wa mata su kishi. Kun ji ya ce musami, an yafe musu, an yafe musu. Kuma ya ce la uqubata alaihinna, ba a musu uquba akan kishi. Kun san uquba ai punishment. Dan mace ta yi kishi ba a yi ladab, a ce sai an mata ladabi, a'a, ba a yi. Fiha lima jubilna alaihi, saboda Allah ne ya ɗabi'antar da su da ƙari akan wannan, sai in ta wuce mai gona da iri. Kuma idan mun duba za mu gani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa qad waqa al-ghairatu baina azwajin nabi alaihi salatu wassalam, an samu kishi a tsakanin matan annabi. Wa ya fi su walittaka cikin mata? Eh, babu, babu, ba wanda ya fi su walittaka. Bare yar annabi sallallahu alaihi wasallam na Fatima, akwai wanda ya kai ta daraja? Babu. Yace Fatima bid'atun minni, tsoka ce daga jikina, duk abin da ya bata mata yana bata min jiwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta ce ita ma gaskiya bata yadda ba, kuma annabi ya ce hakkinta ne. Wanda wannan mas'ala, ɗan uwana masu shirya abin nan, ina so da Allah ku kalli wannan mas'ala ɗin. Lokacin da Sayyidina Ali zai aure, sai manzon Allah, Nana Fatima ta kai masa kuka, sai manzon Allah ya ce ba za a yi auren ba. Wannan dalilin da yasa na gaya muku wannan shine ina so, ko da yake ba na aikin ku ba ne, aikin mu ne, a riƙa gaya wa iyaye da waliyai cewa ba komai za a yi wa yarka da take aure ba kuma ka ce shikenan ka ba ta haƙuri ba. Akwai abin da za ka yi me za ka yi yaƙi ka ƙwato mata. Wannan kuma muna da rauni a ƙasa Hausa a wannan. Wai komai yawa an taɓo inda yake muku ƙaiƙayi an sosa. Komai sai a yi wa mace, sai a yi ta ƙyale ta, a yi ta ƙyale ta, a yi ta, wai kullum sai a ce wai ta yi haƙuri. Wai ba za shi ubanta ko yanta ko wani abu ba za su yi mata fighting su ga cewa ita ma an ta samu wannan alfarma ba. Wannan gaskiya ya kamata a yi magana akan wannan. Bai kamata a ce komai kawai in an yi sai a ce wai ki haƙuri ba. Akwai abin da ya kamata in za a yi mata uban ya ce ban yadda ba, ba za a yi ba. In kuma za a yi to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Saboda me? Ai so yake ta zauna lafiya a gidanta, kuma abin da za a mata ɗin nan zai hana ta zaman lafiya. Amma fa sai an duba an ga abin akwai cutarwa, sai an duba an ga abin akwai me cutarwa. Kawai mutum a yi masa transfer aiki zuwa Abuja, ya aje matar a Kano, kuma sai ya yi wata 2 kwana 60 ko fiye da haka zai zo, kuma in ya zo ya kwana 3 ko kwana 2 ya ce zai koma Abuja. Kuma iyayen suna gani kuma su ƙyale, kuma in ta ce ita fa ita ta sai su ce a'a ki haƙuri. A wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko dai ya ɗauke ta su tafi tare, ko kuma duk kwana 30 a'a ke sati kuma yayi yawa. Abuja jirgi ake hawa yanzu. Duk kwana 30 dole sai ya zo, a kwana 30 kuma ya mata kwana 7. Kaga ai ban ji ba, ban ji me ma'anar da sauƙi. To akan kwana 60 ya zo ya kwana, gwanda kwana 30 ya kwana. Ala ayi hal, a duba abin da yake munasib ya dace. Saboda haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yasa na gaya muku wannan saboda yana cikin abubuwan da ba a lura. Sai ku yi taiwa mata wa'azi, wa'azi, wa'azi. Akwai abin da su kuma hakkin su ne, amma da yawa kuna ana kawo muku cases ba a bi musu kadi.
Sai ka je wajen waliyai, sai waliyai su riƙa cewa kawai ayi haƙuri. Kuma wani abin wai ana ganin cewa in ba ta yi haƙuri ba ai sai zai rabu da ita. A to ba gwanda ya rabu ta a gida ba, ta san ba ta da miji, hakan tana da miji, amma mafi yawan abin da ya dace mace mai miji ta samu ba ta samu. Sai a ce to wataƙila saboda talaucin mu ta da gida uban ba zai iya kula da ita ba, ita kanta ba gwanda ta zauna cikin wahalar can akan wahalar nan. To wannan wani abu ne daban, amma dai mas'ala ce muhimmiya gaskiya a riƙa duba wannan. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi kishi, kuma sun fi kowa daraja, sun fi kowa imani, sun fi kowa kirki. Saboda ai wanda ya zauna da manzon Allah, bare a ce matar mutum, ka duba kusancin, ai dole tafi kowa kirki, saboda wanda take tare da shi ya fi kowa kirki. To amma duk da haka an samu kishi saboda mai ɗabi'a ta mata. Sai yake cewa da suka yi, sai ya ce walam yaghdab rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghairati, manzon Allah bai fusata akan kishin nasu ba, ya fusata ya nuna dan me ba. Akwai inda ya nuna dan me domin an wuce gona, amma inda ba a wuce ba bai yi me ba, sai ya yi murmushi ma, sai ya yi murmushi. Saboda haka mata masu falala masu daraja su ma sun yi kishi, kowa ma ya yi ba aibi ba ne. In mace ta yi kishi ba aibi ba ne, in dai ta yi shi mu'tadil, daidai wa daida. Babu wanda za a ce ba da kishi ko ba ta da kishi, ba zai yiwu ba, saboda ɗabi'a ce, sai dai idan ta zama daban. Asalin kishi a wajen mata suna yi ne saboda nuna ƙaunarsu ga wanda suke wa kishi a kai. In ji wa? In ji Ibn Hajar ya ce wa aslu ghairatil mar'a min takhayyuli mahabbati ghairiha akthar minha wa kasrati dhikri tadullu ala kasrati mahabba. Mace dalilin da yasa take yin kishi saboda tana tunani, takhayyul, tana imagining, tana tunani, tana ɗauka cewa ita kaɗai ya kamata ta samu wannan alherin. To in ta ga wani zai yi tarayya da ita sai ta damu. Shine asalin kishi. Shi yasa ma Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, ta ce na yi kishi da Nana Khadija alhali ban ganta ba, ban ganta ba. Dan me? Li kasrati dhikrin nabi sallallahu alaihi wasallam laha, dan annabi yana yawan ambatan Nana Khadija. Yawan ambato me yake nunawa? Ƙauna. Duk abin da kake so kana yawan ambatansa. Haka ɗabi'ar mutum take. To ta ce ma girtu ala ahadin min nisa annabi ma girtu ala Khadija, ban yi kishi da wata cikin matan annabi sallallahu alaihi irin yadda ne game da Nana Khadija ba. Ta ce wa ma ra'aituha, ni ba ban taɓa ganin ta ba. Walakin dalilin da yasa nake kishi da ita, ka annabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru dhikraha, annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana yawan me ambatanta. Ki duk abin da zaki mijinki ya riƙa yawan ambatanki. Akwai wani abokin aiki na duk mun haddace sunan matarsa wallahi, kuma alamar wannan lalle akwai wani zama na musaba. Wallahi duk mun san sunan ba, duk inda zai ci ai wance, ni ko ga wata wadda sunan matata a wajen mutane, amma la duk ma abokan aiki mun san sunan wacce, ai wacce tace ai wacce ce kai wannan abin nan masha Allah, wannan matar tasa akwai wani abin nan. Kuma gaske ne alamar abin nan, dan in kana so ka yi tsokane shi ka ce zai yi kare ce akwai Allah ya kiyaye. To wannan lalle akwai gaskiya ta yi masa. Wallahi duk mun haddace sunanta, duk mun san ma'aikata, duk mun san sunan matarsa. In dai ya zo sai ya ce wacce ya faɗi sunanta. To haka shi yasa yawan faɗan suna, yawan ambato yana nuna akwai wani abu game da abin da kake yawan mai ambatansa. Yace ta ce na Aisha wa rubbama dhaba sha, wani lokaci zai ce a yanka akuya a gida, summa yuqati'u adha, ya ce a daddatsa ta, summa yab'asuha, sai ya ce ila sada'i Khadija, akai wance, ai kawai Khadija, akai wance, kuma tana kallo. Saboda haka idan Nana Aisha ta ce ni kan wai wace ce Khadija na, sai ce innaha kanat, innaha kanat, ai fa ita ce fa kaza, ita ce kaza, ita ce. Abinda ba ku gane ba kenan ake ta gaya mu. Ki yi ƙoƙari a wajen mijinki ya riƙa cewa ke fa kaza ce, ke kaza ce. Ki masa abubuwan da Zai riƙa jin ke daban ce. In kika yi haka, wallahi zai wahala ya yi wani tunanin cewa ko wata ta fi ki ko wani abu, kowane ci kai wance ai kaza take ai. Kuma akwai abin da suke renawa su mata, amma ba san mazaje suna ba shi muhimmanci. Wance ai ban taɓa zuwa in tadda ba ta gama abinci ba. Saɓanin wanda zai ce a to ni gaskiya sai na je na jira. Kaga wannan ma matsala ce, amma ita ba ta ɗauka wani aibi ba ne, ba ɗauka aibi ba ne. Ki daina bari sai ya ce miki kaza da akwai abubuwan da routine ake cewa an san su, ba sai an ce ki ba, amma jira kike wai sai an ce ki ɗauke wannan a waje kaza, gyara wannan, wannan ya aka bar shi, kin ɗauka ke ba kuma. Shine abin da ya sa mu al'adar zaka ga auratayar mu akwai gargajiya da yawa a ciki. Mafi yawan abubuwa za ka ga kawai rambatsau hakan, ba a wani damuwa a yi komai sai an ce wai an gaya mata wai abu kaza ɗin ya aka bar shi a waje kaza, abu kaza ya za a yi ki shanya kwana 3 baki ɗauke shanya, me haka? Kwana 2 baki ɗauke shanya, me haka? Wannan dan Allah sai an gaya mata. Amma wallahi watan ta yi shanya in bai kwashe ba mai gidan sai ya ce haba shanyan nan kwana 2 baki kwashe ba, wai ta ɗauka ita ba komai. Kayan wanki ta tara inda bai kamata ba, wai sai ya ce mata ya zaki aje kayan wanki, ai nan ba wajen aje kayan wanki. Ba ta san ma yadda ake tsari irin na zamani saboda rashin wayewa. Kun ga amfanin irin wanda ya koya musu fa. Kayan wanki akwai inda ya kamata a riƙa aje su, ba ko ina ba. Ba sai an gaya mace ki yi kaza ba ki yi kaza ba. Wa zai gaya miki? Ya kamata ki san abin da ya kamata ki kafin lokacin. Shine mazaje suke kowa zaka ji a ni ai mata ta kaza, saboda akwai wanda suke da wani abu special. Amma mafi yawa kawai zaka ga rayuwa ce ba wani abin ƙayatarwa a ciki. Amma wasu da Allah ya musu basira zaka ga ma'amalolin su kai ta mamaki, komai da yadda ake yin sa sai yayi ta mamaki, kai wannan kina fa da tsari, komai da yadda ake abin nan ɗinsa. Ai ban yi abinci ba ne saboda ban samu almajirin da zai mun cefane ba, tun ɗazu nake nema. Wai ba ki da tunanin cewa cefanen yau ba yau za a yi shi ba, jiya ya kamata a yi cefanen yau, ko ba haka ba? To yanzu yau in an waye gari baki samu wanda zai siyo miki, kuma baki tashi neman almajirin ba sai ƙarfe 11 tukuna, sai ƙarfe 11. Kuma kina cewa kafin yaran su dawo daga ko kafin ya dawo daga ko kaza kaza. Yaushe wannan wani irin tunani ne? So ya kamata a nuna ku riƙa gane rayuwa ba haka ake yin ta ba, ana so a yi tsari a rayuwa. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka Nana Aisha ta ce dalilin da yasa ne kishi da Khadija, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, saboda yin da ma'aikin Allah yake mai yawan ambatanta. Shine abin nan Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa thubutul ghaira, al-hadithu dalilun ala thubutul ghaira wa annaha ghair mustankar wuqu'uha min fadilatin nisa fadlan amman dunahunna. Da ya kawo wannan hadisin sai ya ce hadisin dalili ne ala thubutul ghairati, cewa kishi tabbatacce ne, wa annaha game da mata kenan ghair mustankara, ba a musu inkari, wuquha dan ya faru min fadilatin nisa, daga mata masu daraja, fadlan amman dunahunna, bare kuma wasu ma masu daraja ma sun yi. Kaga da ta faɗa ai bai ce bai hana ta ba, cewa yi eh ai ga yadda take ita. Ta faɗi cewa dan me ya ce ah ga yadda take, ke ma in kina so ki zama irin ta, ki yi irin abin da ta yi, ke ma sai a ambace ki, ko ba haka ba? Akwai hadisai da aka na kishi duk kun san su da yawa daga ciki. Daga ciki akwai hadisin Anas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ɗakin Nana Aisha, fa ahdat ilayhi ida ummatil mu'minin sahfa biha ta'am. Sai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aikowa manzon Allah abinci yana ɗakin wa Nana Aisha. Fagarat Aisha, sai Nana Aisha ta ɗan fusata ta yi kishi, sai ta yi me kishi. Wa darabat yad al-khadim fa waqa'at as-safa. Da mai ɗan aike ya kawo abincin ya shigo, sai Nana Aisha ta barar da, ta buge hannunsa, ta barar da me Abincin wankasarat as-sahfa, sai akushin ya fashe, sai akushin ya yi ya fashe. Kala Anas, Anas yake ba da labari, ya ce fa jama'a Nabi sallallahu alaihi wasallama falaka sahfa, sai manzon Allah ya sa hannu ya tattaro akushin da ya fashe din. Summa ja'ala yajma'a fiha at-ta'am allazi kana fi sahfa, yana tattaro abin da ya zube. Wa yaqul, sai manzon Allah yake cewa gharat ummukum, gharat ummukum, babaku ta yi kishi, babaku ta yi kishi. Sannan summa habasa al-khadim, ya ce dakata kai dan aiki, hatta ati bi sahfa min indiha allati huwa fi baitiha, barin ɗauko maka a ɗakin nan ai akwai akushi, tunda ta fasawa waccan ai ya kamata a bata ne, a bata madadi, bai kamata a je a ce mata ga abin da ya faru kuma ba a kai mata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki akushi daga ɗakin Nana Aisha sai ya bayar. Imam Nawawi da ya kawo wannan hadisi sai ce wa innamal ghairatu fin nisa li fartil mahabba, mata suna kishi ne don nuna ƙaunarsu ga wanda suke kishi a kansa. Da ya ce gharat ummukum, malamai suka ce i'tizal minhu alaihi salam li alla yuhmal sani'a ala ma yuzam, ya nuna cewa abin da ta yi ɗabi'a ce ta mata. Saboda haka abin da ya ambata ɗin na iya faɗan kenan, kin yi kishi, kin yi kishi. Akwai abin da za ka gaya mutum zai gane cewa ba abin yabo ba ne, kama a ce bai kamata ka yi haka, ko kuma yanzu ka yi haka, kaga kamar abu ne wanda ba a so ba, ko ba haka ba. Amma iya faɗan kenan. Me yasa bai ƙara faɗa ba duk da cewa an yi barna, an zubar da akushi? Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, malamai sun tafi akan cewa ba a yi wa mata hukuba, ma'ana a yi musu ladabi akan in dai ba su wuce gona da iri ba, in dai ba su wuce gona da iri ba. To ban sani ba, zan yi muku tambaya, abin da ta yi ya wuce gona da iri ko bai wuce ba? Dan me in bai wuce ba, dan me ture akushin da ta yi ya fashe aka zubar da abinci? Kar mutum ya faɗa sai ai mu a iya fahimtar mu cewa in kika ce ke ni ina gani ba haka ya kamata ta yi ba gaskiya, ai mutum ce ita ma. To a iya fahimtar ki kenan, bai kamata da to amma da ya kamata ta yi to. In ba ta yi hakan ba, ba za a gane ta yi kishin ba. To da me ya kamata ta yi to da aka kawo abincin ba ta ji daɗi ba sai ta yi yaya? Ok, yanzu ta hana mai gida? A'a, ta hana mai gida ta ce ba za ka ci ba, ta isa? Ta isa ta hana mai gida a kawo abu a ajiye a gaban ki ce kar ka sa hannu? To alhamdulillah, in ji malama ta ce. To amma to ni ina gani in ba haka ba ya za ta yi? Abinda za ku gane Jamil, wannan maganar nake so. Lokacin da ta yi fa ba wai da niyyar ta yi hakan ba ne, bata ma ankara ba, abin ne ya motsa kawai sai ta gama. Shi yasa ba a bar zargi ba, shi ne yasa ba a zarge ta ba, ta zama lokacin da tahowa yake yi, kama amai ne in ya zo in ka tsare shi ya me zai faru? Yawwa, kuma kaga ya fi illa gwanda ya fito ma ta baki. To shine dalilin. So kun ga tana da uzuri, ba ganganci ta yi ba, a'a wani abu ne wanda ba tsara shi ta yi ba, zuwa ya yi, shi yasa ma ba a zarge ta ba. Amma ba cewa aka yi keki da tsari ba, sai dai in ya zo to wannan laifi ne, saboda da niyya kika yi. Ita kuwa ba da niyya ta yi cewa ta yi nufin ta ɓarar da akushi ta fasa ba, haka ta yi nufi. A'a, yanayi ne dai kawai ya haifar da wannan. Amma dalilin da yasa ake kawo wannan hadisi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya abin da ya ce mata, gharat ummukum, babaku ta iya abin da ya faɗa shikenan. Shi kuma zai je ba da labari.
To kin ga nan gaban ya ce kai ai da naje ka ce to akan ayi abin da ai gwanda ma a haƙura da kaiwa. Ko kuma a bari in ya zo ɗaki ya zo gaisuwa mu gaisa, in ya gaishe yana da sha'awar ce ga abinci yana da sha'awar sai ya ci, tunda ba aibi ba ne wannan. Ko ba haka ba? Ba ta yi laifi ba. Ba ta yi laifi ba. Ah, idan duk ba laifi a ciki. Da ta aiko ba aibi ba ne idan mace ta miƙa wa ɗaya mai gida yana ɗaya gidan ta ce an ɗan yi abin nan kek ne ko sambusa gashi aka ce a kawo, me aibi a ciki? Ai a yanzu nake faɗa dama. A'a, a'a. Salamu alaikum. Dalilin karatun kenan. Dalilin karatun kenan. Dalilin bambanci kenan. Dan an kawo ina zuwa. Abin da baku gane ba shine yanzu idan kika ce ba za a ka ke ma gobe ai kina so ya kai masa. Ko ba haka ba? Kuma ba dole na ta ibi naki ba ma. So in ta kawo kika danne zuciya, shi kuma in kika kai naki za ta yi abin nan ne? Me aibi a ciki?
Malam, ni akwai abokiyar aiki na idan mutum ya je gidan uwar gidan da yake dai babban mace ce haka, tana da hali, mai ta girke kala kala. Ran da zai taho gidanta sai ya kwaso keken ya taho da shi, ta ce wallahi zama muke kwasa.
To ita wannan daban ce gaskiya. Ya bai kamata ta zauna ta kwasa ba gaskiya. A dan ba ta da shi babin yake sa ai babu ai ba za su sa wani abin a canja shi. Eh, a saurara. Wannan tana tambaya ɗazu, ta ce maganar da muka faɗa wai yanzu ma za a iya yi? A kai wa wata abin nan a ɗakin wata za a iya mana. Za a iya mana, me aibi a ciki? Ba aibi ba ne. Dan ke kina ko biyu ne ko uku ne? Na? Ya danganta. A'a. A'a. Wannan mugun zama ne. Ba ma son mugun zama, ba ma son mugun zama. So muke a riƙa haƙuri. Ina zuwa. Ai, ku saurara. Tana cewa wai sai inda yadda haka tun farko. Ai dama tun farko ranar gini ranar? Ha, to dama ai tun farko ne za ka yi nazarin environment ɗinka, zamanka. Kuma a kai za ka gina. Yanzu misali idan za a kai mata kika ga bata yadda ba ta irin wannan, gobe za a kuma? Shikenan sai a zauna, ita bata yadda ba shikenan, ni ma ba za a kawo min ba. Ba shikenan ba, ai ba aibi ba ne. Amma idan aka kawo ni na yadda, gobe na kai, abu ne mai kyau don mu fa abin da muke so a yi zaman lafiya, a mutunta juna, a ɗauki juna ‘yan uwa. Wata ran ma baka da lafiya, zai ka ce wa ɗan uwanka da Allah bani abin nan a yi wance ta yi, me ya aibi a ciki? Ba zai yiwu ba. To wannan shine makasudin wannan karatun. Yaya mutum zai iya controlling irin wannan ɗabi'ar in ya samu kansa a wannan yanayi? Akwai abin da yake na larura. Yanzu wannan ta kawo kawai don ta ɗan kawo mai gida ko ta kawo kin ce ba kya so. To ranar da kuma kika kwanta Allah ya tsare rashin lafiyar da dole kuma ita za ta yi girkin. Ko kuma gidanku za ki tura ki ce a yau a riƙa kawo mai gidan. Eh? Wannan ya nuna wauta ma da rashin abin nan. A buɗe ƙofar da za a yi gaba ba a san me zai faru ba. Zaman lafiya. Me idan an ɗan kawo ɗan sambusa ɗan waye dan gaba. Baka san me zai faru gaba ba. A yanzu haka ina da kes ɗin da muke wani yake gaya min. Ya auri matar lafiyar talau, amma da ta haihu ashe tana da ciwon daji. Ba za ta iya zuwa kusa da wuta ba. Dole shi fatawar da yake shi ne, yanzu wannan nace dan Allah ta karɓi girkin. Sai ta ce zan karɓa amma da sharaɗi ba za ka kwana a ɗakin waccan ba. In dai ni ne girki to ba zuwa ɗakin. Ƙwarai da gaske wai sai ta warke wai. In dai ba za ta girki ba ita kuma shi kuma ba zai je ba. Shi ne yawwa sai ya riƙa cewa to shikenan mu yi jinga in kin yi a matsayin in biya. Ko ba haka ba? In kuma baki yadda ba zan riƙa zuwa waje. Na gaya masa na ce in bata yadda ba ai akwai gidan abinci a waje. Sai ka je ɗakin wannan ka je ka riƙa siyo abinci tunda yana da halin ya siyo abinci.
Cewa zai dafa mata ta ci a daidai ko mai aiki ko.
Ya danganta, a nemo mai aiki ko ya riƙa sayowa suna ci. A'a, kowa yana da kishi, kowa yana da kishi. Kawai kowa ɓoye nashi ne.
Eh, malam, amma in dai har za su yi jinga a rinka ya rinka biyan ta mijin, to ita matar tunda a rinka girki zai biya ta, ita ma sai ta rinka sa ta aiki. Tunda biyan ta ake.
To kin ga inda za a samu matsala kenan.
Tunda har ban da lafiya ba za ta sai an biya ni.
Aiki na wuta
Ai ba zan zo, ni zan ba da oda.
Aikin
Ma'ana irin abin da kike so, tunda ai hidima ake miki, aiki ake miki.
To ai biyan ta yi.
Shine nace aiki ake miki, ki za ki faɗi yadda kike so a yi aiki.
Shi ne ai malam.
To ai ba aibi ba ne.
Ba matsala, shi ba kuɗi kake so ba.
Na'am, na'am, a saurara. Sallallahu alaihi wasallama. Malama, kuna jin abin da muke tattaunawa? Muna faɗa fa abin da yake faruwa ne a gidaje. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. A saurara, a saurara.
Saboda wata za ta iya cewa ita ma fa yanzu
A'a, in babanta ya je ai sai a nemi hujja. Shi ma ba hujja ya faɗa ba?
Shi ne hujjar malam ta mana bayani.
To wai tana so a faɗi hujjar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fusata ko kuma ya nuna cewa bai yarda a yi wa Nana Fatima abokiyar zama ba. Ba cewa yayi kar ya aure ba. Cewa yayi wadda zai aura 'yar gidan waye? 'Yar gidan waye? 'Yar gidan maƙiyin Allah. Kuma ita 'yar gidan masoyin Allah. Za a haɗa akasi biyu? Ya ce ai sai a riƙa aibanta gidan ma. A ce ga wanda kuke cewa ya ƙi Allah ya ƙi Annabi ya mutu akan ƙiyayya ta fili, kuma shine yanzu gashi da ƴarka. Ai wannan kamar ma annabin aka taɓa sallallahu alaihi wasallam. Amma shi miji ko dama shi ya gani ne yana so. Tunda galibi ƙwarai da gaske kuwa zai musulmi ruwar da ba musulma ba? Musulma ce kai. Eh, ai Abu Jahal ce. Musulma ce. Amma ba wannan muke magana ba. Ai akwai ɗansa musulmi kuma an girmama shi.
Manufar dama tambayar malam saboda
A dalili saboda da ya ce bai, ai malama karki wannan magana. Akwai inda in za a yi gaskiya akwai matsala. Akwai inda za a yi akwai matsala. Kuma ba laifi ba ne waliyin ta ce to gaskiya ban hana ka aure ba, amma a wannan gidan in aka auro ta ‘yata ba za ta zauna ba, ko mun sani. A ba ana yi ba, ba sai kin faɗa ba, mun sani. A'a, saboda wannan 'yar gidan talakawa ce, wannan 'yar gidan saraki ne ko 'yar gidan attajirai ne ko waye, in ta zo ai wannan ta tashi daga aiki. Ba za a hana ba, amma abin da ake so shine za a kira a nuna adalci. Za a kira a nuna komai zai iya yi. Wannan misali kawai na bayar, ba wai don hakan ba zai yi ba ne, ana yi ko ba haka ba. Lokacin da ya aure 'yar talakawa saboda shi bai kai matsayin ba ne, yanzu kuma ya kai, sai a kira shi a ce to tunda Allah ya baka wannan matsayi, wacce za ka auro ka san bambancin ta da wance, ko ba haka ba. Kuma maganganun da ake yi wanda da yawa ina so mata su riƙa ganewa, saboda da yawa ba sa gane abubuwa, shi yasa ake ta shirme. A ka'idar shari'a in an ce adalci ba wai 50-50 shine adalci ba. Kuna ganewa? Wai in an ce adalci sai a ce 50 da 50, daidai da daidai. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Adalci yi wa kowa abin da ya dace da shi. Shine adalci. Shine adalci, yi wa kowa abin da ya dace da shi. A'a, ina zuwa. Akwai abin da ya kamata, wani abin akwai kallafawa, irin wani abubuwan suna buƙatar tattaunawa. Saboda yanzu misali wannan 'yar gidan attajirai ne, gidansu sai an kunna inji. Kai kuma da injinka na 'yan awanni ne kawai, awa 2 ne daga magariba zuwa ƙarfe 10 ka kashe. Ita kuma gaskiya kwana suke da inji a gidansu. To yanzu kenan gida daban-daban ne. Waccan yanzu wannan ma sai ka riƙa kunna mata inji tana kwana? Shine adalci? Wannan matsaloli ne fa muhimmai da ya kamata in yana da hali zai iya, in baya da hali fa.
Ya auro wancan ya
To ita ya gani ya ce yana so, kuma haka zaki hana shi? A to. Ita waccan a gidansu ba ta aiki, ba ta wanke-wanke, ba ta wanki.
Ita wannan kuma dama tun da aka auro ta normal ne. To da wannan ta zo dole zo da mai aikinta. To ita ma sai a samu mata mai aiki? Salamu alaikum.
Ita 'yar masu halin ita aka yi wa adalci. Ita aka yi wa adalci a gidansu a yi mata.
Wato wannan mas'alolin suna daga mas'aloli masu wuyar sha'ani. Shi yasa malamai in suna tattaunawa, kuma abin mamaki su ne fa suke faruwa a rayuwar mutane. Kuma warwara muke so a bisa doron shari'a, ba tunaninmu ba, ba ra'ayinmu ba. Kawai cewa za mu yi to me shari'a ta faɗa kawai. In ma an ce ke ki haƙura tun da dama kin saba wanki da wanke-wanke ki, ita waccan aka mata mai aiki kuma ke ba za ki ce a to tunda aka zo ni ma aka mai shari'a ta ce kawai maganar da muke so ke. A'a, mun rufe wannan babin saboda zai ɗaukan mana lokaci, ba mu gama karatunmu ba. Kawai na ƙirƙiro wannan magana saboda kusan irin wayannan abubuwa suna buƙatar a tattauna su a shari'ance, saboda kar ki je ki riƙa wasu tunane-tunane alhali ba haka ba ne a ƙa'ida, ba a daidai kake ba a shari'a. A saurara, ta yi magana ne game da auren Nana Fatima, kuma ba shine karatunmu. To dabitul ghaira suna cewa menene gaira, kishin da shari'a ba ta inkarinsa? Me kishin da shari'a ba ta inkari? Ta ce in an yi babu damuwa. Shine ya ce at-tawassut wal i'tidal, daidaito. Daidaito kuma suna ya tara. Kin ga malama ta ce barar da a ta daga gair mu'tadil a fahimtar ta. To amma annabi ya ce daidai ba matsala. Sallallahu alaihi wasallam. Ina malamar kina ji? Barar da hannun da ta yi, wata ta ce tana ga kamar ba hakan ya kamata ta yi ba. To annabi ya yi ikirari cewa da ta yi hakan baya daga cikin abin da ya wuce gona da iri, saboda a lokacin da ta yi ba ta yi ne da emotion ne, motsawar abin nan. An gane kenan yanayi za a duba, yanayi za a yi mai. Saboda haka ba a so a wuce gona da iri a cikin me, a cikin kishi, a yi shi daidai wadda ba zai muka ce wanda musulunci ya yarda da shi shine mu'tadil, madaidaici, kar a wuce gona da iri. Sai ki ce to me wuce gona da irin? Shine kamar tajassus, leƙen asiri. Wannan ya wuce gona da iri, wannan ba daidai ba ne, wannan ba kishi ba ne, shirme ne. Ki riƙa duba wayan mijinki, ki riƙa duba message ɗinsa, ki riƙa ba wannan tajassus ne. In ya fita ya yi wanka ya sa turare, ki bari sai ya fita, ke ma ki tare a daidai sau ki ce a bi mu waccan mota. Wannan ba daidai ba ne. In ga ina zai je. Kaga wannan ya fita daga haddi na kishi, ya zama me? Ya zama shirme. Wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Ko ƙoƙarin jin wayarsa in yana yi. Akwai wayoyin da akwai wani watakil ba zai so a ji wata wayar ba, ya ɗan tashi ya gefance, sai ki masa satar ji. Kina ƙoƙarin ki ji da wa yake yi, me ake faɗa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba kishi ba ne. An gane ko? Abubuwa da yawa da ya kamata a kula da su. Duk abin da zai haifar da fitina da mummunan zato, wannan ba za a ɗauke shi a matsayin kishi ba. An gane ko? Kuma duk kishin da aka yi babu dalili, sunan shi ɓataccen kishi. Babu dalili. Me babu dalili? Kawai dan dai kawai baki gamsu da yadda yake sa kaya babu ki bazu da kaza ka kice ke wannan babu dalili akai. Wannan ma'ana ke ba kya so mai gidanki yawan ado. Yawan ado saboda zai zama ai zai fitini mata za su bi wane wane, ina ruwanki?
Akwai matar da na ji tana cewa da zai fita ta ce duk matar da ke sha'awarsa Allah ya isa.
Wannan shirme ne, wannan kishi ne mara kan gado, kishi ne mara kan gado. Wannan ba daidai ba ne. Wai so take riƙa fita a tsumma da rashin waye dan wai ya fita cikin ado, in ya fita cikin ado wane ai za a riƙa watakila wasu mata su ce suna son shi. Wannan ba daidai ba ne. A wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba, wani simple. Ba ka da hakki akan yadda zai abin. Saboda haka ya zo a cikin hadisi, Imamu Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Hibban suka rawaito, Malam Albani Allah masa rahama ya ce hadisin ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce min al-ghayrati ma yuhibbu Allah wa minha ma yubghidu Allah.
A cikin kishi akwai wanda Allah yake so, akwai wanda Allah, annabi ne ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Fa amma allati yuhibbuha Allah fal ghayratu fi riba, wadda Allah yake so shine kishin da aka yi saboda dalili, kishin da aka yi saboda dalili, ma'ana akwai dalilin da yasa har za a yi kishin. Wa amma al-ghayratu allati yubghiduha Allah fal ghayra fi ghairi riba, wanda Allah baya so kishin da aka yi babu dalili, haka kawai dan dai kishin kawai a yi ta yin sa babu dalilin yi, to wannan ɓata rayuwa yake yi. Shine Imam Shaukani ya ce fal ghayratu fi riba, kishin da yake da dalili, nahu an yakhtara ar-rajul ala maharimihi idza ra'a minhum fi'lan muharraman, mutum yayi kishin muharramansa in yaga an yi abin da aka saba wa Allah. Yanzu misali ya ga matarsa ta fita ba hijabi, wannan in bai yi kishi ba ya saba wa Allah. Ya ga matarsa za ta fita za ta yi kwalliya ta sa jambaki babu niƙabi ba waye ta sa kaza kaza, haramun ne, wannan in bai yi kishi ba ya yi laifi. Mace ta ga mijinta wata tana turo masa hotuna ba ta nuna damuwarta ba, ba ta yi kishi ba, wannan Allah baya son wannan. A'a, ba a duba waya aka ce ba, ai ya danganta, dalili zai iya sawa yau da gobe, yau da gobe. Eh, za a yi wani kin san yana ganin cewa shi yana da iko kawai ba isa da shi. To wannan ganin abubuwa irin wannan ba daidai ba ne. Ko kuma misali mijin da yake kallon abin nan ɗin, ba muna gani ba mazaje da yawa ana kama da complain mata, mai gidanta yana kallon ba TikTok ba, musamman TikTok ɗin ma dai, kuma kin san TikTok da yake tsarin dama ba social media ba, duk internet ma karkatar ka ita za a bi ka da ita. Idan yawan karatu kake to kullum karatu za a yi, in yawan kallon wa'ancan su ma dai haka za a yi ta turo ma. To kaga ya nuna cewa mutum ya shagala da wannan, kaga yayi ta kallon irin wayannan abubuwa na shirme kuma baki damu ba, ai ba daidai ba ne. Ya kamata ki nuna masa wannan mai gida kuskure ne, ya kamata ka ji tsoron Allah a gyara, Allah baya son wannan. Wanda bai yi haka ba to ya yi kishin da Allah ta'ala ya yi bai yi kishin da Allah yake so ba. Kishin da Allah yake so ya ka taɓa alfarmar Ubangiji mutum ya yi me? Ya nuna fushinsa. To wannan yana kishin abin da Allah yake so. Asbab wa dawafil ghair al mazmuma, abubuwan da suke sa a yi kishi na abin zargi, kishi abin zargi. Wai me yasa ake kishi ne wanda ake zargi? Yace da asbab, akwai dalilai da yawa da mata suke kishi wanda abin zargi ne, an gane ko? Wanda ya kamata a ce mutum ya kiyaye wannan, saboda ba dalilai ne na kishi da Allah yake so ba, ɗabi'u ne da Allah ya hana. In kika yi kishi a kansu to Allah baya so. Allahu akbar, Allah.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Allah da kai na fara dukan batun da zan kai za ka taimake ni ba wai waninka ba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Tsira aminci rabbi ƙara wa Mustapha ‘ya'yan gidansa har sahabbansa mujtaba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya al'umma ina kiran kowane ya zo, saƙon da zan isar ba zan so ya bar ku ba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Zance nake bisa ga haƙƙin ma'aurata, duk gaskiya kusan ba zan bar faɗarta ba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Dukan ma'aurata su san jalla rabbana ya fayyace haƙi na kowa mu je gaba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin ma'aurata.
Aure a yi shi kan tafarki na so da ma ƙauna ba wai a yi wa kowansu dole ba.
Ya al'umma mu gane haƙƙin Ma'aurata.
Kowa yana ganin ɗayan tsaf a girmame, don sai da yin hakan akan kai ga ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Mata su dinga yin biyayya a bayyane, haƙƙinsu ne ba zai yi kyawu su ƙi shi ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ladabi da duka girmamawa su tabbata, in an ka ce ku yi, ku yi babu fargaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
In an hana ku ko ku daure ku sallama, ba nuna gardama, hakan bai halatta ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Su ko maza su dinga jin ƙai da tausayi, ba su yi ta ƙuntata wa matan gidansu ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Lura da cinsu har da sha har tufarsu ma duk wajibinsu ne su sauke shi su yi gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya Rabbana, ka samu gane mu fayyace haƙƙin dukanmu ba da saɓawa Rabbu ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Ya Institute Abu Yasir, Allah taimaka kan ayyukanku sai ta kyawu da ci gaba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.
Alkanta mawi na tsaya nan na shakata, ya Rabbana ka yarda ba zan ɗimauta ba.
Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata. Ya al'umma, mu gane haƙƙin ma'aurata.